Masarautar Baburawan Kano ta bayyana aniyarta na samar da wani dandamali da zai tattara Baburawan da ke zaune a jihar Kano. Dallatun Baburawan Kano, Alhaji Bulama Isa Ɗanjuma, shi ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyarar ban girma da ya kai wa garkuwar Baburawan Kano, Hajiya Aisha Ahmad Yusuf. Dallatu ya ƙara da cewa babu shakka akwai miliyoyin Baburawa a jihar Kano, da haka za su yi dukkan mai yiwuwa wajen haɗa kansu a ƙoƙarinsu na ƙara ƙulla zumunci da kuma taimakon juna.
Insha Allahu, kamar yadda kika yi alƙawarin za ki buɗe soma registration na quota na mutanenmu, na ji daɗin wannan bayani da kika yi mana, na yi kuma farin ciki. Insha Allahu ni kuma zan yi ƙoƙari mu ga mun tattauna cikin daren nan da yaran da za su mana wannan abu. Mun gani na ɗauki alƙawarin kuma insha Allahu ne ma za mu zauna da su, abin da ya dace su encourage ɗinmu. Bayan kin gama da ɓangaren mata, mu ma za mu shiga namu maza insha Allahu. Tunda na mun riga mun creating ɗin WhatsApp group, so da mu sai mu haɗa kai dukanmu mu zamanto mun taimakawa 'yan uwanmu. Tunda mu Allah na tuba dai ba abin da muke nema yanzu, duk abin da kake nan Allah ya riga ya maka. So amma wayanda grassroots suke tasowa daga ƙasa, dole ne mu taimaka musu. To ta da wani hanya za mu taimaka musu? Ta wannan hanyar ne.
A nata ɓangaren, garkuwar Baburawan Kano, Hajiya Aisha Ahmad Yusuf, ta bayyana godiyarta dangane da wannan ziyara da tawagar Dallatin suka kai mata, har ma ta jaddada cewa wannan ƙudiri ya zo akan gaba.
Ka san su Baburawa tun asalin tarihi sanin kansu bai da wahala, saboda shi ɗan babur idan ya zo da ɗauki jakarsa ya zo Kano mutum ɗaya, the next thing shine zai ɗauko mutum uku, huɗu, biyar. Kuma muna da tsari na clan, za ga wancan familin sunansa kaza, wannan familin sunansa kaza. Kuma mun gina kan zumunci. In ka duba ko Hausawa ma ai a zamanin da akwai zumunci. Balantana bari in baka misali, yanzu kai ɗan Najeriya ne, muna da Bayarabe, muna da Inyamuri, muna da yare daban-daban. Ana zuwa ƙasan waje, me sunanmu? 'Yan Najeriya. To haka zalikan Babura da suka baro yankinsu da suka zo Kano, to ai kaga sun zama one family, sun zama 'yan uwa. Ba magana wannan ba jini na ba, haka muke. Unguwa kalilan muna da figure ba 4.6, wanda kowa ka gaya mishi ma wannan unguwa ma zai iya ce maka gaskiya wannan ma ya fi haka, saboda an san Babura gaskiya suna da yawa a Kano.
Haka kuma garkuwar ta jaddada ƙudurinsu na shiga fagen siyasar Kano, tunda suna da rawar takawa wajen zaɓar shugabanci a Kanon da tarayyar Najeriya.
To kuma dole ne sai da siyasa, shi yasa yanzu mun shige ta dumu-dumu.
Amma ba za a fara aiwatarwa ne daga wannan kakar zaɓe ko kuma lokaci ya
Insha Allahu daga gobe ma. Daga gobe muna da ƙungiyoyinmu na Babura registered with corporate affairs. Muna da kuma structures, most especially mata, we have structures across wannan Kano din, har ƙauyuka fa. Har ƙauyukan Kano mai da kake tunanin ba babur, duk muna da su.
Ina so ki ce kuna da rawar takawa wajen fidda shugabanci a jihar Kano.
Tabbas kuwa za mu iya juya zaɓe, gaskiya. Za mu iya juya shi. Ai kaga politics is all about numbers. Ko ba haka ba? And kuma when we mean business, we mean it. Za mu iya canza.
Comrade Aminu Almustapha shi ne Sardaunan masarautar social media, yana da ta cewa a kan waccan ziyara.
Na ji daɗi wannan bayani da kuka yi wanda ya shafi siyasa. Kusan yanzu ita rayuwa, inda za ka taimaki wani ka taimaki kanka, dole sai ka shiga siyasa. Kuma a matsayinmu na layinmu na siyasa akwai tsare-tsare da kyau wanda in aka ba ku shawara, duk da dai mu ma yanzu Babura ne masu jiran gado da ne Allah da matata yan biyu ma za ta haifa. So wannan zai ƙara maku ƙarfi musamman a harkar siyasa. Duk wanda za a je wajen shi ba labari za a ba shi ba, kawai buɗe mai za a yi.
Daga bisani maji daɗin social media ta Arewa, wato Musa Finda, ya yi taliki dangane da ƙabilar Baburawan.
Creating ɗin Rimin Kebe, sai again Babura suka yi dominating. Wannan wakilin ai a Rimin Kebe aka bi shi. Jikan Hassan ɗan gidan Alhaji Hassan daga inda layi mai boss da duk wasu gaga za Alhaji Hassan daga inda layi. A'a, ba shine a gama ba, mu yan Tudun Wada. To da wasu suka yi can yan Kawo, akwai Babura sosai a wannan lokaci, sai suka buɗa, sai suka yi Farawa, sai suka yi creating ɗin Farawa, saboda Kawo ita ce farko, kamar yadda ya faɗa, Farawa sabuwar unguwa ce. To duk haka muka rarrabu, shine muka zo ɗin muka buɗe.
Yanzu kamar yadda kike faɗa, a ci gaban da aka samu yanzu, idan babur ya fito takara a Gama ya ce babur ne, zai ci. Idan babur ya fito takara a Kawo, kusan half of Kawo At the same time in ka je Farawa, to mu dama it started from Tudun Wada.
zai ci.
Mu ƙara awareness na mutanenmu. Let us know ourselves more and more, saboda akwai irin ki iri na again da yawa wanda ba mu san junanmu ba, kuma baburan ne wanda idan mun haɗa kanmu za mu yi making ɗin wani impact a rayuwa tare da siyasa.
A ƙarshe, makaman masarautar social media ta Arewa, wato Ibrahim Adamu Ibrahim, ya zayyano wasu daga cikin Baburawan da suka riƙe madafun iko a jihar Kano.
Akwai Gama, yana nan tsohon ɗan majalisa ne. Yanzu haka akwai current ɗan majalisa na Ungwaggo da Minjibir, Sani Wakili. Sani Wakili shi ma babur ne. To ai abinda ba zo da shi ba, kamar yadda ke faɗa yanzu, wannan tsarin da aka ke faɗa ana, idan Allah ya sa aka tafi a hakan, aka koma kan digital ɗin, in Allah ya yarda za a kai ga gurin da ake buƙata a ji. Amma da a faffashe ake, iyayenmu ne tsofaffi ne, tunaninmu na yanzu da irin nasu na da da suke yi da bambanci. Kamar yadda kike faɗa, kullum za a yi meeting fa sai dai firamarin Tudun Wada.
Ka yi magana.
Ko in za a yi, of course, wanda capacity abin ya wuce haka, ya kamata a ce an yi upgrading.
To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya yi jagora. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.